Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da daidai wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da kai ta cikin sabon shirinmu na Gaishe Ku Mazaje. Shirin da yake zuwa mai sauraro a duk mako a tagwayen tashoshinmu na AM da FM. Ko da a wayarka ta hannu ne zaka iya kama mu akan mita 89.3 a matsakaicin zango. Akwai kuma tashar mu ta ɗaya mai nisan zango akan kilohas 729, mita 412 a zangon AM. Kamar yadda muke faɗa a koda yaushe, domin bunƙasa al'adun Hausa da raya al'adun Malam Bahaushe, hukumar gidan rediyon jihar Kano ta Sahali ƙarƙashin jagorancin Abubakar Adamu Rano muke gabatar da wannan shirin, da mai kula da shirin shugaban sashen shirye-shirye Habibu Liman Kafa Mai. Tuni sanarwa ta gabata, za mu kawo muku yadda aka gudanar da gangamin mafarauta a gidan Malam Bala Gishiri a taron Jamilu Baban Tina ɗan gidan Malam Bala Gishirin. Mafarauta daban-daban na birni da na ƙauye da matasa da manyan mafarauta sun halarci wannan taro. An yi lafiya, an gama lafiya. An yi kiɗan komo, an yi bushe-bushen ƙaho, musamman su Gawan mai ƙahon busa da su ɗan Buhari mai ƙahon busa, inda za a ji mu da su a cikin wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje. Kuma mun tattauna da iyaye mata da 'yan uwa mata dangane da yadda suke jin wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje da muke gabatarwa. Shiri ne wanda mazajensu suke cikin wannan shiri da kuma 'ya'yayensu, wanda kuma a nan gaba za a ji mu da tattaunawa da muka yi da wasu daga cikin mafarauta. A nan tashar mu ta Kano FM, Salisu ɗan mutanen Ɗorayi shi zai sada ni da ku, da kuma Kamal Sharif Lawal Adam mai unguwa da zai sada ni da ku. Sai ku biyo mu a ji yadda wannan shiri zai kasance.
Dole, sama shan hutu. Allah da Sulu. Ko dawa dawa a gama. Ko dawa dawa a gama, arzikin Allah. Sa gudu, sa maza gudu. Sa gudu, sa maza gudu. Arzikin Allah da Sulu.
Alhaji Baitallahi, baƙon ruwa da buraka, baƙon muƙama Ibrahima. Kai mutan Maka kun sha nisa, mutan Maka kun sha lada. Mutan Maka kun sha lada, kun gano fadan na Madina, Annabi ɗan Abdullah. Allahu akbar. Ya kama jibin kare da mutane. Alhaji Sanyi mai gida a Samegu. Allahu akbar. Ya kama kayan kuɗi na Samegu ma dugu ban jeji rana ta yi. Da Allah ya zan yi da raina ni. Ina gaba Ahmadu Kura. Zawa ciki zan koma kwana ko da ana duka na. Allahu akbar. Kowa ya zo gurin ku ya koya, in dai batun Samegu ne, kowa ya zo gurin ku ya koya. Allahu akbar. Ga yaya mai jadi ya riga ya sauka, da magajin baba, gaje gida ka gaje jeji, bara sai gaje gona. Allah ka kan baba ya tafi rami sai mun zo. Allahu akbar. Abdulkadir na Gwangwazo. Ɗan jaridan madauka kere, godiya ba ta ƙare ba. Ni na faɗa na ƙara. Kayan amalawa ne jaki Alhaji ko ba iya nan. Allahu akbar. Ya kamai mutanen birni, sannan mai mutanen ƙauye. Alhaji Sanyi ko bayanan na ga shiru ya jin.
Ina jin ka wallahi.
Allahu akbar. Yaushe za mu koma kwanan jeji? Wa ko farautar ƙasa tsana tuna ma ne. Rannan mazo ya faɗi, gada ta riga ta faɗi, rago ba zai daure ba ɗan nema. Kai! Yanzu babu fada ya gare, saura kwakwala ta idanu, ai sarakuna sun gyara mutane daidai. Allah ka kan bawa na gaje, rufu da ya tafi rami sai mun zo. Alhaji Sanyi, Ka sa dubu a gabanka, dubu tana bayanka, daure mu koma da kwana, mu sha miya da naman mazo, mu sha miya da mai gashi yafi. Allahu akbar. Ya zan yi da yana ni, Alhaji Sanyi ne kiransa ya ƙyale ni same guza na aje kayana. Allahu akbar. Kai, gawan mai jejin wajen aure na. Gawan mai jejin wajen aure na. Ya na ga ya shiru ya jungum. Ya na ga ya shiru ya jungum. Babu fada ya ƙare, kuma na kiran ka ga ƙyale ni, dan Allah bari na gaida mazajen binni, sai na gaida mazajen ƙauye. Amma da tambaya a gare ka, ga kuɗin da ya ba mu, kyauta ya bani ko sadaka ce ko kwabiyan bashi ne, idan ko sadaka ya bani, da ya cira ni ya tsinka ni ko na biya rago jeji kwana. Aladi da matar rago, kai matar rago da nan can goma ba za ta biya bashin ba. Abdulkadir na Gwangwazo, yanzu wasu mazan mata ne, yanzu wasu mazan mata ne, amma na san Alhaji bai fasa ba, a'a, na fi so ka kai ni da kwana. Kai!
Wahala farautar ƙasa wallahi. Ni baƙon ƙasa da ƙasa. Ni baƙon ƙasa da ƙasa wallahi. Da wahala a farautar ƙasa. Ni baƙon Alhaji Atiku. Ni baƙon Alhaji Babakar na koma Kwantagora. Ni baƙon Mutare Uban Bara na koma Neja wallahi.
Alhaji.
Wahala ba daɗi wallahi, wahala ba daɗi, wahala ba daɗi, wahala ba daɗi.
Alhaji Baitallahi, dole ne na tuna ka. Babu ni ba ko da ƙauye, a gidan sarki ya bani, har gidan gwamna ya bani, ba gida ba ko jeji ne. Allahu akbar. Madala Kwankwason Kano ɗan Musa, kai yayi gwamna yayi minista. Allahu akbar. Shugaban ƙasa muke jira sai yayi. Hasanata ya riga ya sama.
Da yardar Allah.
Na Abba Gida Gida
wallahi. Ni karan Sunusi Sirajo ko yau ko gobe.
Kotun koli.
Ni karan Abba Gida Gida ko yau ko gobe saboda mu suke fita wallahi.
Dole.
Wallahi sai da mu a gaban su wallahi, sai da mu a gaban su wallahi.
Alhaji Sani. Alhaji Sani.
Ni baƙon mutanen ƙauye, ni baƙon mutanen birni, ni baƙon mutanen jeji. Ni tsigagiya da nauyin dutse, ni mai kamar ba za a da ni ba, ni talala mai kamar sake.
Allahu akbar. Ga yawa Haji Baitallahi na gode, godiya ba ta ƙare ba. Ni ɗan Buhari baran maza, almajiri baran malam ne. Wallahi rediyon Kano zani wuce sai na je. Abdulkadir na Gwangwazo, na roƙi Rabuna ataina, warhamna anta maulaina, fansirna alal qawmil kafirin. Kama ka rabbuka, kam ya kafe ka waki fatin ya Allah, ba gida ba ko jeji ne, ba kudu ba ko da arewa, ba gabar ba ko da yamma. Ya Rabbana ya kiyaye mun kai, ya Rabbana ya kiyaye mun kai. Ina kamar Alhaji Sani, Alhaji Sani Cilli, Gwangwazo ni zan sauka. Allah ka ji kan Hajiya ya tafi rami sai mun zo. Allah ka ji kan wani bawa ya tafi rami sai mun zo. Tsaya ka ji zance na mai mutuwar kwanan nan, mazan jiya sun kare sai mun zo. Baba Sa'adi ya tafi rami sai mun zo. Abdulkadir na Gwangwazo, da haƙuri da mutane, aikin ka ba fasawa kullum, na san baka fasa ba, a'a, Allahu akbar. Abdulkadir na Gwangwazo, ka bi mu gida, ka bi mu fado ka jeji, na san baka fasa ba. Ni na san mai hali ba zai fasa ba, ni ɗan Buhari baran maza, almajiri baran malam ne, ni baran madauka, Allahu akbar. Allah ka ji kan malam, fagen Kano zani na sauka, Allahu akbar.
Malam Hadi ya tafi rami sai ko a lahira idan mun zadu. Madalla Malam Magaji, baban Ziza Magaji, uban Nazifu baban Hajjo, unguwa ku zan koma kwana, uban gida na na kaina, domin ya kai ni da wana kwana. Tsaya ka ji zance na, Allah ka ji dan Batura ya tafi rami na kulkul. Allah ka ji dan Batura ya tafi rami na kulkul. Kai, ga mu gidan su baban Tina, ga mu gidan su baban Tina, amma Jamilu mijin aure na da magajin baba.
Dan Buhari, sannu da ƙoƙari.
Allahu akbar.
Kafin ka taɓo mana Yahayan gidan marigayi Malam Bature, na ji kirarin Alhaji Sanyi Samegu, kuma na ji kana taɓo masa ya labarin farautar ƙasa da ƙasa a can jihar Naija. Sai na ji ya fara kirari da shi baƙon Alhaji Baba Kwantagora, shi baƙon Alhaji Atiku, shugaban mafarauta na ƙasa baki ɗaya. Za mu ji yaya farautar nan ta ƙasa da ƙasa ta kasance, duk da dai a baya a wannan daji mun tattauna da shi. Alhaji Sanyi Samegu, wannan shiri kai ba baƙonsa ba ne ba, ga ka kuma a gidan Jamilu ɗan gidan marigayi Malam Bala Gishiri. Ya ka ga yanayin yadda wannan taro yake tafiya?
Taro dai alhamdulillahi, kuma mun yi wa Allah godiya da Allah ya nuna mana wannan rana ta wannan biki na wannan yaro. Kuma muna roƙon Allah kamar inda Allah ya tara mutane a wajen nan lafiya, Allah ya koma da kowa gidansa lafiya. Kuma magana farautar ƙasa kai da kai ake yi, kai ka gani ba bako ba ne kai, duk abin da za a gaban ka ake. Kuma ni ɗin nan da kake gani kai ka gani. A ta ƙasan ma sai an kira ni, duk hukuncin da za a yanke sai an neme ni. To ka kuwa don haka duk wani abu da zan gaya ma a gaban ka ake yi.
Wato mafarautanku na yanzu su fara shiri tun daga yanzu kenan. Ba sai lokaci ya zo ba a rasa ya za a yi.
Lokaci ya zo ba, Lokacin da ake da zuwa ai yanzu. Wani kuma kaga alakwaje za a sauka. Za a shiga, za a shiga jeji.
Sai dai wannan shekarar na tausaya a mafarautanku lokacin da aka kulla daji a ranar da aka gama farauta an ɓata, ya abin yake ne?
To wannan farauta kaga dai tafiyar da muka fitar da muka yi. Tun ƙarfe 2 na dare muka fita. Yi muke yi muke yi. Mu je jejin sarki. Jejin sarki an sare shi ba komai.
Ga ba waya ba network.
Ba waya ba network ba ruwa ba abinci. Abdulkadir kai ka gani da kai muka yi. Kuma haka muka fito, ba mu fito inda farauta za ta yi ba ƙarfe 3 na rana muka fito, tun ƙarfe 2 na dare muke tafiya. Tun 2 na dare muke tafiya, kai ka gani kai ma shaida ne. Nan an zubar da na zubarwa wanda suka kawo sun kawo. Wasu an ɗauko su a mota, wasu an ɗauko su a babura an fito da su. Abdulkadir. To me za mu ce da farauta? Mu farauta dai mu godiya a kanta. Gidan rediyon Kano su ma muna sara musu, muna kuma jinjina musu da irin abubuwan da suke yi, ba ma a Kano ba, tunda har ta ƙasa kana zuwa, kaga ai kai ma dole a yi maka jinjina, kuma a yi wa gidan rediyon Kano godiya ta musamman, wacce yake ba kowane jihohi ne suke zuwa suke irin wannan shirin namu na Kano ba, don saboda haka dole ne mu jinjina muku. Allah kuma ya saka muku da alheri ne, kuma ba mu taɓa ganin ɗan jarida ya zo wajen harkar farauta mu ba sama da kai Abdulkadir, ba wanda yake zuwa an ba kai ba. Yawwa.
To muna godiya Alhaji. Dan Buhari, sai mu je a ci gaba da taɓa maza matsotsa karin kunama ko?
Allah akbar, a sha ruwa koma jeji, wani ya sha ruwan ba zai koma ba. Allahu akbar, ya kaɗa magajin baba. Gaje gida ka gaje jeji, bara sai gaje gona ko an giya bare an yarda ya haya kamar ba iya nan. Allahu akbar. Ashe ka girma da manya daidai, ka samu tambayar kakanni har shawara kake da macijin jeji. Abdulkadir na Gwangwazo. Ga mu gidan baban Tina, Jamilu mai fasa gayyar banza, da magajin baba. Kai madalla kaya, madalla gammo, madalla da wuya madauka nauyi. Kai ruwa lamama, ruwa amanar Allah a shekara sarar ruwa ba zai yi tabo ba. Bature ya tafi rami na kulkul. Allahu akbar. Allah ka maza sun tafi rami sai mun zo. Allahu akbar, ni zango zan koma kwana zango ta Hotoro. Allahu akbar. Allah ka kan saba na zango, uban Jalalu baban Mairo, ya bar ado mutan walalan be, albarkacinsa ake muni kyauta, an bana an ƙara mun. Allahu akbar.
Allah akbar. Kai dogo almakashin jeji, kai dogo almakashin jeji, ya kamar bayanan. Madalla da na baban mami, Allah ka ji kan dogo ya tabi rami sai mun zo. Yaya mai jeji, gashi ya fari ya jeji. Kuma ban san shi da tsoro ba.
Allah ya tsina ɗan da aka kira ubansa bai ansa ba. Kai ɗan bari. Ni ɗan gatan masu arziki, ni ɗan gatan matsiyata.
Allah akbar. Madalla ji sani tsalle na gwangwazo.
Ni sani ya bi labe, ko ya bi ni ya sha rana na Alhaji Sani Cilli. Ni rijiya mai wuyar raba gado mijin na na Khadija baban Yusuf. Uban Amina. Bari. Ni karan asabu kafu ba ni da daɗi. Kai ɗan bari.
Allahu akbar. Gaya masa na gode sai wata rana. Kai wani ya gada ya ajiye, wani ya gada ya ɗauka. Kware na gado ba irin na gidansu ba ne ba, kware na gado ba irin na gidansu ba ne ba. Yaya ɗan batura na yaba ƙauna, ya naira dubu dubu ya ke danga mun mai hali ba zai fasa ba, arzikinka Allah ya daɗa shi. Na san jaji ka gada, kuma kyauta ko ka gada, baka sha nonon gudu ba. Na yi godiya ma da Allah, godiya ba ta ƙare ba sai wata rana. Godiya Jamilu baban Tina, godiya Jamilu baban Tina.
To, Yahaya, wannan shiri a gurguje duba da jama'a, wani saƙo kake da shi ga dukkanin masu sauraron wannan shiri?
Ina yi wa dukkanin wanda yake sauraron wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje na gidan rediyon Kano, ina yi masa fatan alkhairi. Dan ni Abdulkadir, wannan shirin ma zaka ji akwai abokanan arziki da yawa, zaka ji in dai na je gidan sha'anin biki zaka ji suna takanas ma suke mun waya su ce ai yau mun ji ka a shirin nan, yau mun ji ka. Wasu takanas ma suka ce saboda ni ma dan su ji su saurara, a yau na je biki kaza ko ban je ko kaza, zaka ji sun ce mun suke sauraron wannan shiri. To kuma da kuke wannan shiri muna yi muku fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara ƙwarin gwiwa. Ai Abdulkadir ana yin ta tunda ana ɗauko taron nan a birni, ana ɗauko taron nan a ƙauye, domin duk haɗa kan al'umma a ga an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka.
To muna godiya. To masu sauraro za su so su ji suna kuma ka bayyana mana yadda ka ga yanayin yadda wannan taro yake tafiya.
Sadi Mai Dawan Warure. Wannan taro alhamdulillah mun gode wa Allah, an yi taro na ƙanin maɗanmu. Wannan taro an yi shi lafiya, al'umma sun zo, an taya wannan yaro murna, an tashi lafiya, an gama lafiya, an tashi lafiya. Dan yanzu ma an sallami komai sai kowa, sai dai Allah ya ba su zaman lafiya.
Na'am, mahaifinsa ya shuka abin arziki marigayi Bala Gishiri, domin da bai yi harkar arziki ba, ku kanku a matsayin wanda kuke bin sa a shekarun baya, da ba za ku zo wannan taro na ɗansa ba har ma ku ba da gudunmuwa don ganin a yi taro lafiya a gama lafiya. Ina kiranka ga matasa masu tasowa na yanzu?
Ni kira da nake na matasa masu tasowa a yanzu, da Allah su riƙe zaman lafiya da riƙe amanar juna. Dan mu a tasowar mu mun taso manyan mu sun nuna mana amana da riƙon amanar juna. Dan da duk inda kake da mutum da ka san uwa ɗaya uba ɗaya haka kuke, haka manyan mu suka koya mana. A haka muka taso muka ga manyan mu da zumunci da riƙe zumunci. Kuma mu a wannan tsari da muka ga manyan mu sun ɗauko shi muka ɗauko muke kwatantawa a kai. Ba abin da ya fi zaman lafiya da zumunci daɗi. Ita farauta fa zaman lafiya da zumunci shine farauta. Duk wanda kaga baya riƙe zumunci da zaman lafiya to ba mafarauci ba ne ba. Dan mafarauci wannan ba al'adarsa bace ba. Dukkan mafarauci mai son zaman lafiya ne sai dai ta faɗa da naman daji. Shine haƙiƙa lamari na mafarauci.
Hadi, har yanzu kana farauta ne?
A farauta ko ai uwa ma ni yanzu na fara ta.
Kuma ga girma yana taho ma, ba ka fara shirin ajiye ta ba?
Ai farauta dai sai dai san da Allah yi. Ga mu dai har yanzu muna nan muna yin ta kuma ba mu fasa ta ba, mu wataran ma da mafarkinta muke tashi. Dan kamar yadda muka ga su ma'an bala sun ana farauta na haka muka yi ta bin su mu faɗi mu tashi tare da su.
Dan farautar bikin Malam Bala ma da mu aka yi ta, farautar haihuwar ɗansa na farko Aminu. Mu da aka sa farautar ma duk wani mafarauci a dajin ya same mu.
Ya farautar ta kasance kuma a ina aka yi ta?
A Gunki aka yi ta.
Wata jiha?
Kano. Nan Yalwar Ɗan Ziyal. A nan muka yi farauta, mu da aka sa farautar ma magariba tana yi muka ebi kannuka, a ƙasa muka tafi dajin.
Tun daga nan?
Billahi azima a ƙasa muka tafi dajin.
Kwana kuka yi kuna tafiya?
Kwana muka yi muna tafiya muna farautar dare, duk mafaraucin da ya zo a dajin ya same mu.
Kuma ba zomo?
A akwai zomo, akwai dila.
A wancan lokacin?
A wancan lokacin akwai zomo, akwai dila a dajin nan.
Kuma za ka iya tuna shekaru nawa kenan zuwa wannan lokaci?
Kai, ɗan shekarun da dama, aiko za a haura 30. Za a haura 30.
A yanzu haka?
A yanzu haka.
To a wannan farautar za ka iya tuna irin waɗanda misali suka shuɗe a shekarun baya tun daga kan shi Malam Bala Gishiri, waɗanda kuka yi wannan farautar?
Eh, a yanzu dai yawancinsu babu su yawancinsu, sai dai irin su ɗan tsoho dai da suka mutu, su ɗan tsoho Bororo ga sanan dai aka da aka yi farauta nan da su, aka yawo nan dai da su Ishaku da su Baba Tsoho zuwa su Hashimu zuwa dai su Ula dai duk gasan, duk su Magaji ma duk gasa, ai duk da su muka je muka yawon nan.
Gidan marigayi Alhaji Awwal.
A Warra Fata su ƙaura kawo su Baba ɗan Tasi. Ai a lokacin baya jin daɗi sosai.
To lokacin su Aminu suna raye sun je ta Baban Jaba?
To ai a lokacin ma Aminu yana kurkuku.
Bai yi farautar ba.
Bai yi farautar ba, a lokacin yana kurkuku.
To su Bature fa, su Shehu Zai?
Bature ya je farautar. Shehu Zaiti ma ya je farautar. Dan mu a wannan farautar ma wani ɗan saɓani aka samu wanda dai ma dai ba a faɗarsa. Kuma aka zo aka sulhunta juna aka tashi yawo daga yawon nan.
Muna godiya.
Madalla da mutan Sharaɗawa, ga mai ƙarfi kamar juyar kura. Allahu akbar, shawarar na garin malam, na garin malam masu kaɗa ganga. Amma gidan Adahama za na wuce kwana, ina mai dawa na Garba, Garba ya kiɗa gajeji. Madalla shagarin kiɗa na Abasi ya kura uwar kare ko gobe, bare na karan mota ba balanta na direba mai tuga ta. Ina mai kuɗin gidan kwari, ina ma Awaisu yana nan ya zo, ya kana malam ya da mai Allahu akbar ne da mai kan busawa, ina albahari mai jeji ya kwana. Ya labarin da ya kwana, Sharaɗa za na aje kaya na ko da ana duka na, ina Awaisu mai jeji ya kwana. Amma Allah ka ji kan Juma ya tabura mun Allah, sai ko ala ira idan mun zadu. Babba mai ƙarfi, mai ƙarfi ba da garajen duka, da ni nake da ƙarfin ka da ko kara ba zan ɗauka ba.
Dole.
Na san mai hali ba zai fasa ba, ya kana Mamman Jamilu.
Kai Buhari, ka kira Awaisu fa dole mu amsa wallahi, ko a lahira ka kira shi dole mu amsa. Ni zakara mai hanjin sarka, bakin cikin mai figa wallahi.
Dole, ko dan dole.
Kai Buhari, dama fa na faɗa ma kada ram, kada ham, kada mai keke sha gaban mai mota. Ranar karan ba zai daɗi ba.
Na san ba ba.
Ni sansanin jini na tasi da tasi ko gobe.
Hai.
Ba na amana sai Awaisu wallahi. Sai Awaisu ya ja ni wallahi Allah.
Awaisu gidan kwari, na mai kuɗin gidan kwari. Na'am.
Kai Buhari, an zauna lafiya, farkici ya ƙare wallahi.
Dole.
Sai ga ni, sai ga Awaisu wallahi, sai ga na shekka ya ja mu wallahi.
Kai.
Kai Buhari.
Kai mai ƙarfi.
Kai Buhari, wai me kake so a yi ne ne?
Babu komai sanin.
Faɗa fa ya ƙare, an zauna lafiya wallahi.
Baban Tina ne.
Bana amana sai Awaisu wallahi. Da gudu gwara faɗuwa wallahi, da gudu gwara wawa rauni wallahi. Yaro ina ka je, ina aka san ka har ake kiran ka mai dawa kana amsawa. Da wahala a kurmin maɗaci wallahi. Da wahala a mai kwangi, na ci kare ta ci mai kare wallahi. Wallahi mu muke ƙarar da mutum saboda tafiya wallahi.
Allah ka ji kan malam masu mutan Badawa, mazan jiya sun tafi rami sai mun zo. Kai to ya kana bakin dogo. Allahu akbar, kai zo ya kana bakin gofa ha musu
Wani aikin wallahi sai Jamilu ya ja mu wallahi.
Ina Jamilu mai jeji ya kwana.
Wallahi wani aikin sai Goje ya ja mu wallahi. Sai Awaisu ya dafe mana daman wallahi.
Jamilu magaji.
Ni mai Hafizu, ni mai Uzaifa wallahi, ko gobe wallahi. Ni mai Nura, ni mai Ismail, ni kura uban Maryam, aban ni sai ta Allah ta yi.
Uban Maryama ma fasa gayyar banza. Kai maza ku da haƙuri domin Allah, ga uban Maryama mai jeji ya zo.
Bakar kibiya sai wata rana na yi godiya madalla biki ba yaƙi ba ne ba gidansu baban tina muka. Kai mu zagaya kaɗan sai mu biya bashi.
To babba, za mu so mu ji suna kuma daga ina ka zo?
Sharaɗa.
Na'am, na ji kana kirari kana lissafo wasu jaji, jejin ina ne?
Mai Kwangi.
Na'am, Mai Kwangin nan labarin ta kake ji ko kuma a'a da kai aka yi ta?
Na yi ta sau ɗaya, amma ba zan ƙara ba saboda na sha wuya.
A wace shekara ce kuma da kai da suwa da suwa kuka yi?
Da ni da yana tasi.
Na ji ana Mai Kwangi lahiran mafarauta, ta ci mai kare ta ci karen.
Wannan in ka gona ma ka gaya mai. Mai Kwangi ta ci kare ta ci kuma mai kare.
Wai a wace jiha Mai Kwangin nan take ne?
Wallahi ni kaina an kace mun jihar ta na manta, amma dai garanti mun je ta.
Na kuma ji wasu mafarautan suna cewa Mai Kwangi lahiran mafarauta a Neja take.
Wannan tiyarin ta ne dama daga Neja ne dama farautar da ya tafi ba da wahala dama daga Mai Kwangin ce sai Bauchi. Idan ka cire Bauchi dama sai dai Mai Kwangin. To Mai Kwangin ma kuma yanzu ta zama tarihi, ni dai sau ɗaya na ita amma ba zan ƙara ba.
Amma ta Bauchi farautar da ake yi yawanci ta wawa ce, ka yi ta ne ko kuwa?
Wawa duk jikina ma tabanta ne.
Ai da TV ce da sai mu ce ka haska masu sauraro bayan naka mu ga.
A hannuna ma nan duk tabanta ne.
To wannan ba cizon kare ba ne ba?
Kare in ya cije ni ai zai banni. Fika ai ba ta fasa ba. Ba kowace ce ta fasa ba.
Kana bibiyar wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje?
Ina bibiyar shi.
Na'am. Wani irin fahimta kai wa wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje?
Eh, shiri dama an yi shi ne don inganta al'adunmu na gargajiya. To shine kawai dalilin da ya sa.
To muna godiya babba, bari mu koma kan mutanen Gwale.
Sai wata rana kai da godiya ba ta ƙare ba Mamman Sani ɗan mutanen Gwale. Madalla mai da wasa ni mandawar zana wuce kwana. Allahu akbar kai. Kai Mamman Sani, Allahu akbar. Allah kai kan bawa na gaje mazan je sun tafi rami. Ka san ba rabo da gwani ba, ni kamar sa nake nema. Amma da lokacin bawa na gaje na zo, da na yi tabara na more. Allahu akbar.
To dan Buhari, me yasa yanzu ba za ka yi taɓa ba? Ai mafarautan suna nan da yawa.
Idan Allah tsaya ka ji zance na, gatan mafarautan birni, gatan mafarautan ƙauye, ya riga ya ƙare Allahu akbar. Sai dai ba rabo da gwani ba, kafin kamar sa nake nema, Allahu akbar. Ma dalla albasar mutanen birni, ma dalla albasar mutanen ƙauye, su ya sai da ke Alhaji Tijjanin kananmu na yanzu, Madugu ban jijinmu. Allahu akbar, shi ma na san ya riga ya gada, mai hali ba zai fasa ba, ma dalla da dawa ka zo. Ina liyo mai jeji, an radumu musulmi 10, Allah ta shi ka faɗar maza, Allah ka dan baba ya tafi ramin Allah.
To dan Buhari, ni dai abin da zan ce a baya da kake cewa da lokacin marigayi Dogari yana raye da kayi taɓaraka. Amma kuma a wancan lokacin fa lokacin ana zube ban ƙwarya ne, ana katilan makatulan. Gwara kai addu'ar gwara da baka zo a lokacin katilan ba sai da aka zauna zaman lafiya.
Allahu akbar, Abdulkadir na Gwangwazo, tsaya ka ji zance na, lokacin ana yi wa na ya san wane. Allahu akbar. Amma da Allah tsaya ka ji zance na, a lokacin da aka yi babu hukuma, rannan uwar wani ba ta koma gida ba, rannan mijin wani ba zai koma gida ba, amma sulhu karan inji ma'aikin Allah, na ji malamai na cewa ba ni na faɗa ba, ba malam ne ya faɗa ba, faɗa ce ta manzan Allah, kowa bi shi zai dace, kowa ƙi shi zai sha wahala wata rana. Abdulkadir na Gwangwazo, ni na faɗa na ƙara, Allah ka san Kano ɗan Abudu, jarmai ya tafi rami. Tsaya ka ji zance na, yanzu malam ya taɓi rami sai mun zo, Allahu akbar, amma malam mutanen Kabara, Nasiru Kabara ya tafi rami sai mun zo.
Tsaya ka ji zance na, maza da yawa sun tabura mun Allah, babu batura Malam Sani, marin dawa na Abdin Mama, ya tabura mun Allah, yanzu Malam Hadi ya tabura mi sai mun zo, sun mamma da Mamman Sani na Gwale, irin matasan mafarauta, Allahu akbar, da ba mai koyo, da yanzu gwani ya ƙare, maza maɗauka sanda Mamman Sani mai ne. Allahu akbar. Kai Mamman Sani.
Haba Jazuli, ni nesa mai kamar kusa, ni kusa mai kamar an kama. Ni karfan sama mai kama aljanu da mutane. Haba Jazuli, suna gudun wuya muna biya mata mota Jazuli. Ni ba kwan yuga, ni ba kwan rafta, ni ba kwan makwasa, ni ba kwan rafin gora. Ni ba kwan lafiya. Wala a gada biyu, wala aljana, wala a kurmin daudu, wala a igu, wala a rinji. Ni ba kwan yangoje ko yanzu dan kai Jazuli. Manya a gaban mu muna bin su, yara a bayan mu suna bin mu.
An doka alaye.
Ga muka abokan tafiya lafiya dan imama lafiya baba.
Har
Kai Jazuli, wallahi ko ta hau sama sai ta fa. Ni nake da abokan tafiya a kusa, nake da abokan tafiya a nesa.
Ni dan bari baran maza, almajiri baran malam ne, ni baran madauka azanta.
Wallahi Jazuli kowa ya ba mu gaskiya za
Allahu akbar. Ina mai gauna indo ai Jazuli mai Allahu akbar. Jazuli mai kahon maza.
Dan bari.
Na baje mamaje jin nan kura uwar gare kogo.
Na gaya ma ka tambayi dan mawu dan wala a gada bi Allah ƙara malam Amadu da lafiya ko yanzu.
Allahu akbar.
Wala a gada bi.
Na tuno mai kahon maza. Allah da mabushin baki. Ma jalla tanga mijin aure na. Dan ma umai kahon busa uban gida na
Sai ga ni ga kawo gan dan mutanen can, sai ga malam Aminu Kalau nan kai, sai ga Sabani. Wallahi ko shekar kai wallahi tsaka ji wallahi ko shekaran nan wallahi ko shekaran nan ga maka wallahi muna bari na din joji dan wallahi ga ni ga malam Nura Tansa ga malam san in kube kare dan kai ga bawon fama ga sharu dan wallahi mu muke daure gada mu daure mazo. Wallahi mu muke daure gada mu daure mazo. Sai na ce ina sharani ina babba kila dan kai dan bari, kai dan bari sai na koma ƙofa dan agundi sai na ce ina dan Marwa ne.
Dan Kano dan Musa ya biya ni. Rannan a gidan sarki ya bani naira dubu dubu gaba ɗaya kyauta gidansu Jamilu Baba ya bani ya ƙara min.
Sai na koma gama, sai na ce ina mata ina ira baban ni wa ina also ina malam Hamusi. Sai na ce ina shagon bari dan ina Abba ina Mustapha Kura.
Bakar kibiya sai wata rana, a ga maka na gode sai wata rana na yi godiya ma adalla.
Babu lafiya ta kare kansa.
Samarin lafidin mai
Ta karkiya karan lukuti dan wallahi ko ba nan ina tare masa yaki.
Allah kalkan bawa na gagarin gyambun
Wallahi Tijjani ko ba nan ina tare mai yaki daga ni mai amana da Nura Mushan dan Allah ji kan man bala. Wallahi ko ya ba mu gaskiya sai mun ba shi amana wallahi.
Allah ka kan bala gishiri ya
Wallahi sulu alkhairi ne. Kowa ce babu lafiya ta kare.
Zati yana nan ya zo, Alhaji Sani ya riga ya sauka, har musu tanga na bakin gofa. Allahu akbar.
Kai amana ta kawo malam Aminu Kalau na gaya ba. Amana ta kai wa sharu dan gambo.
Ba ta kare.
Sai na ce ina baban ne dan wallahi sai na ce ina mutakalin.
Ina kawar mai kare da mutum.
Wallahi na gaya ma amana ɗaya ce kowa ya ce babu lafiya na gaya ma ta kare kansa.
Sannu ga wannan gaishe ka. Ina ɗan barau mai busar maza. Madalla Jazuli mai busar maza.
Kowa ya ce babu lafiya ta kare kansa na gaya ma. Kowa ya ce babu lafiya ta kare.
Madalla ba ta kare ba.
Arziki ne ya haɗa dan.
Sannu na da na gaishe.
Wallahi arziki ne ya haɗa
dan busa ba. Dan Ladi mabushin baki na gaishe sa ya biya ni zai ma'adalla. Amma na da ba mabushin baki na gaishe.
Allah ya ji kan awwali mai dawa, Allah ya ji kan awwali mai dawa dan mutan gyaran ya. Allah ba.
Subhanallahi rana ta hallara ta taru. Don Allah tsaya ka ji zance na. Abdulkadir na Gwangwazo.
Ɗan jaridar madauka kere na yi godiya ma dalla. Maza ba dan mutuwa ba, yaƙi wasan sallah ne. Allah ka ji kan Bala Gishiri, Allah ka ji kan Bala Gishiri.
Dan Buhari ka bar Muhammad Sani haka shi ma mu tattauna da shi. Muhammad Sani, mai sauraro zai so ya ji daga ina ka zo.
To, sunana Muhammad Sani Tumbalan daga Mandori.
Na'am, ya kaga yanayin yadda wannan taro yake tafiya?
A wannan taro alhamdulillah, ga 'yan uwa da abokan arziki da kayayyenmu, iyayenmu, ƙannenmu, abokan arziki na amana, ko ina an haɗu ana taro cikin kwanciyar hankali. To ba abin da za mu ce da Allah sai godiya a wannan harka. Yacce Allah ya kawo mu lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Kuma ba abin da za mu ce da Allah sai godiya a wannan harkoki. Da wannan gudunmawa da Abdulkadir Gwangwazo kake bayarwa akan wannan harkokin. Ubangiji Allah ya dafa maka. Wannan haɗa kawukan jama'a da kake, mafarauta na gida da na birni da na ƙauye. To wannan abun ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Na'am, me nasiha ka da matasa akan su ci gaba da zaman lafiya?
To ita dai rayuwa duk abin da ake so shi arziki baya lutuwa sai da zaman lafiya. Duk inda aka ce an samu zaman lafiya to ci gaba iri-iri zai zo. Inda kuma babu zaman lafiya matsatsalun rayuwa sun ringa faruwa kenan. To amma mu abin da muke so ita wannan harka mu mun mai da ita a bar farin ciki. Duk za a ga mutum a cikin nishaɗi da kwanciyar hankali. Dama wasu da ake ɗan samun ɓata garin dama ba daga cikin mu suke shigowa ba. To suna gefe ne suna san abin ba su biyo ta hanyar da za su yi shi ba. To amma mu abin da muke so ita harkar nan tunda yanzu ga shi Allah ya kawo harkoki na zamani iri-iri. Ana ta wayar da al'umma. Yanzu ka ga nan cikin kwanciyar hankali an zo kowa an yi harka, gashi nan an soki jama'a masu cin abinci suna yi addu'o'i, ana ta yi, ana ta harka ta gargajiya. Kuma ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Yadda kuke yaɗa wannan abe baɗan, Ubangiji Allah isa kuma ku gama lafiya. Yanzu ga iyayen gidanmu nan sun zo, irin su Ali Tijjani Lafudi gashi sun zo, su Sadi ga su Yahaya dan gidan marigayi Ali Ma'an Sani, to duk gashi sun zo, su Shehu Zaiti, Samun Sanga, duk ga mutanen mu dai duk an zazzo. To me za mu ce da Allah? Ga matasa na Sharaɗa, na Gwale, na Kulkuli, na Adakawa, duk gashi an zazzo. To me za a ce da Allah? Ga yan burget duk gashi. To ka gani inda irin wannan ake harkoki za a nishaɗar da jama'a iri-iri. To amma yanzu abin da muke so mutane a ringa wayewa, harkan nan an zama uwa ɗaya uba ɗaya. Mu ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Kai kuma abin nan da kake na alkhairi, Ubangiji Allah ya sa kai ta tsintarsa, kai ta tsintarsa. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
To muna godiya Muhammad.
Hey! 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 Ƙaƙa ƙara ƙaƙa.
Allahu akbar.
Baban Tina.
Bari dai na zai mazajina, bari dai na gaida mazajina.
Baban Tina.
Umma da Allah da magajin baba, Jamilu baban Tina. Mata sun san ka suke kallon ka, maza ma sun san ka suke kallon ka. Godiya Allah ka yi ta gani, sai ka gode ma'aikin Allah tun dare kana da magoya baya. Yau kana da babban bako. Jamilu baban Tina, Jamilu baban Tina. Da Allah ga ya ka zance na, na san ka girma da manya daidai ka samu tambayar kakanni, albarkacin ka ake muni kyautar kuɗi. An bani an kuma an bani. Allahu akbar. Ga na binni sun zo irin mutanen Gwale. Hanna Gwangwaza sun riga sun sauka, Abdulkadir na gode mar. Allahu akbar. Gode Allah ka yi ta gani sai ka gode ma'aikin Allah. Mutan Sharaɗawa sun riga sun sauka. Hanna Bubbuga da suna nan sun zo irin malauka kere ba binni ba ko ƙauye ne. Allahu akbar. Ga yawon mutanen birni, ga yawon mutanen ƙauye, yau suna da babban bako gidan Jamilu Baban Tina, da magajin baba, gaje gida, ka gaje jeji, bala sai gaje gona da magajin baba, ƙaho na ruri yake yi, sahibin ya haya Allahu akbar. Amma dan batura malan sani, kura uwar kare ko gobe bare na karan mota bani, balanta na direba mai tugata, can maza mu gansu a saura yafi. Jamilu baban Tina, waya labarin da ya kwana. Kai!
To masu sauraro fa, a daidai wannan lokaci ɗan Buhari yana taɓo mai gayya mai aiki, wato Jamilu Baban Tina.
Kai!
Ga ɗan uwansa nan malam yana kirari.
Ni mai gaba, ni mai baya, ni mai tundirmin tsiya na baban Tina, ni mai daban-daban na baban Tina, ni kura uwar kare ko gobe, ni mai kamar ba zan ba, ni mai kamar ba za a da ni.
Yaƙi mai fadda.
Ni mai yanzu yanzu ba Allah ba, ni Allah, ni kura dokin zara, ni na zara mai halin tsiya da na kirki, gagatan na ni mahaukaci na baban Tina, ni mahaukaci na Amina a maka ko dawa dawa kake so a tafi.
Kai! Allah akbar! Jamilu baban Tina, albarkacin ka ake mana kyautar kuɗi, an bani an kuma an bani, wakili na gode mar, wakili na gode mar, godiya maza na bakin gofa, Allahu akbar.
Arzikinka ne wallahi.
Ga sarkin baka na gode, kyautar magani yake danga mun, ya bani ya kuma ya bani, godiya ba ta ƙare ba.
Dole. Da aljanu da mutane kenan.
Jamilu baban Tina, ƙaho na ruri yake yi, ko na gado ba irin na gidansu ba ne ba ya ka dan uwan malam, Allahu akbar. Jamilu dan uwan malam nake nema, Jamilu dan uwan malam nake nema, na kiransa ya ƙyale ni. Kai to an mijin amarya, kai to an mijin amarya, Jamilu mai dubin kare da mutane, Allahu akbar. Na san kana da magoya baya, na san kana da magoya baya. Jamilu baban Tina, wai za a yi ne ko a'a ga mai ƙahon maza.
Ina jin ka.
Jala guri da samarin bala gishiri mai gidan mutan warure na kiran sun ƙyale ni ya zan yi da raina. Hai.
Ya ban yi niyyar yin magana a gurin nan ba, ba kowa ya san waye Malam Bala ba wallahi. Wallahi ba kowa ya san waye Malam Bala ba.
Ni ma labarinsa na kan ji.
Sai dai ka ji labarin sa wallahi, ƙarya yara suke duk ba sanin sa suka yi ba wallahi.
Hai. Malam ya.
Uwa ne uba ne shi wallahi, uwa ne uba ne shi, in dai gata kake nema ka bi Malam Bala ka gama samun gata wallahi. Shi ya fara ɗora mu a maleji tun ana maleji. Wallahi tun ana hawa maleji shi ya fara ɗora mu a mota. Kai mai ƙaho, dakata an gaya ma, ni shinge karen lubudin Kano ko yanzu ni ka shinge karen Alhaji Tijjani wallahi.
Allah ka ji ɗan da Allah ya.
Kowa ya ba mu amana za mu ba shi amana.
Allahumma amin.
Dawa ɗan sabo.
Wallahi mun bi malam mun zauna lafiya.
Dawa ɗan sabo.
Kowa bi ku
Wallahi tallahi amanan malam ce ta kawo mu haka.
kowa bi ku jeji za shi.
Dole.
Amma sai dai a ji sunan Malam Bala a baki ba a aikace ba wallahi. Kowa ya bi shi zai zauna lafiya wallahi.
Muna shiga fushi.
Wallahi mu muka rasa shi ba 'ya'yan ne suka rasa ba, mu muka yi rashin sa wallahi. Gatan da ya mana bai musu ba wallahi. Bai haife mu ba amma ya riƙe mu da amana wallahi.
A gaya maka na gode sai wata rana na yi godiya. Saya ka ji zance na kansa gwaggwar ne ko kuma hula.
A uguwar ne.
Jikinsa riga ce ko kwai jabi na kiransa ya ƙyale ni. Jamilu baban Tina ga kuya-kuyan kura masu bata babban nama kafin uwar ta zo ta. Baba Tina mijin aure na. Wa za lahira ya zo ga sako ko kwanansa bai kare ba sai da in na warura ne ba sa nan.
Wuyar kake so in gaya maka ko daɗin?
Komai ma a gaya mana.
Ana san komai ka gada.
Eh.
Komai a gaya mana.
Wuyar kake so in gaya maka ko daɗin?
Kaga ya kuma kai ya take wa rana.
Eh. Ni fa takama nake da manya-manya da malamai wallahi ko yanzu.
Ni mai takama da malamai da sarakai ko yanzu.
Kai baban Tina.
Ka ganni dai kamar ba za a da ni ba. Amma sai ka duba ka ga wallahi ni ne uban gayyar. Mu ne kudu, mu ne arewa, mu ne gabas din, mu ne yamman wallahi. Wallahi ko ina ka je da akwai amanan mu wallahi. Ko ina ka je da akwai amanan mu wallahi.
Mai daɗin zungura.
Mu fa amana aka koya mana wallahi. Wallahi amana aka koya mana.
Ni ma na gano amana.
Kuma zaman lafiya aka koya mana da bin manya wallahi. Shi yasa muka zauna lafiya wallahi.
Ta zo yammaci.
Sai ka bi manya za ka zauna lafiya wallahi. Sai ka bi iyaye za ka zauna lafiya.
Ko da mai baya nestin.
Wallahi.
Jamilu baban Tina na yi godiya ma adalla. Ke bakar kibiya sai wata rana.
Hey. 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 Hey.
Na gode ba. Ni ma na zo kawai na dan gaisa ka ba wai dan ko kana jinya ba. Mu kwana lafiya sai wata ran. Baban Tina na gode.
To masu sauraro, bayan kun ji kirarin uban gayya Jamilu Baban Tina, ni ma da na ji ana faɗa zai samu so mu ji wai ita Tina nan da ake faɗa ita wace ce ne?
Tina ai kariya ce. Kariya ce wadda na yi.
Kuma tana nan har yanzu?
A gaskiya ta mutu, dan yanzu da mutuwar ta ma za ta iya kaiwa kaman shekara 15 haka.
To ita wannan Tinar muzurai take kama koya?
Dai to gaskiya ita dai ba abin da ba za ta kama ba.
A daji kenan.
Eh, gaskiya ne.
Na'am, kasancewar in aka ambaci marigayi Malam Bala Gishiri mahaifinku ne. Duk wanda ya san shi ya san shi a cikin wannan harka ta farauta, kuma da su aka yi ta faɗi tashin wajen yin sulhun mafarauta birni da ƙauye. Daga lokacin da Malam Bala Gishiri ya fara harkar farauta kuma ya ɗora ku a wannan harka ta farauta, zan iya cewa kamar ma kana ɗan shekara nawa ka fara farauta?
Eh to gaskiya a lokacin da na fara farauta ban wuce shekara 15 ba. Na fara farauta.
A shekarun baya.
Eh.
Za ka iya tuna jejin da aka fara takawa da kai?
Eh to gaskiya zan iya tunawa. Ina tunanin Mahuwa muka fara zuwa.
Mahuwa.
Eh.
Idan muka ambaci Mahuwa, in wani ya santa, wani bai santa ba.
Eh. Gaskiya ne.
Zai ji ana ambatan Mahuwa.
Eh, gaskiya ne. Ai mu ma A Kano ne, tunda mu ma dai manyan mu muka je suna faɗa, kuma mu ma muka yi ƙoƙari muka je.
Za ka iya cewa a Kano ce ko a wace jiha?
An muka je muka ga dajin.
Wato a wancan lokacin, ko in ce kamar yanzu kai kana da shekara nawa a duniya? Shekara 50 ba ka koya?
A ban kai ba.
Na.
A, ba zan
Amma dai an haura 30 da motsi.
Eh, gaskiya ne.
Kaga kana ɗan shekara 15, in muka auna shekarun baya da ka fara farauta, an gama sulhun mafarauta kenan ka fara farauta.
Eh to za a iya cewa haka.
Tunda yanzu akalla sulhun mafarauta ana da shekara 27 zuwa da 8.
Tunda gaskiya Eh.
Na'am.
Gaskiya ne.
Kuma a wannan farautar da aka ji kana matashi ko Yawwa.
Ina matashi gaskiya lokacin.
Da aka ji wannan farautar baka ji farautar ta fita a ranka ba ko kuma kaimi aka kare ma?
A ko lokacin da aka je wannan farautan ma, ni mahaifin namu ni na kai mai ma itatuwan sa har bakin mota. To amma a lokacin ne ba mu kai manzalin mu fara zuwa ba ne ba. Kuma da muka taso daga bayan ma muka dora.
To ya kake ji a ranka musamman kasancewar mahaifinka ya ba da gudunmuwa a harkar farauta don zaman lafiya, kai wani yunƙuri kake yi domin ɗorawa a irin layin da mahaifinka ya ɗauka?
Eh to dai gaskiya yunƙuri ai guda ɗaya ne, kuma shine layin da ya kamata kowa ya ɗauka kawai na zaman lafiya, shine dai kurum da kuma riƙon amana. Eh shine yunƙurin ni da nake yi kawai na gani a ce matasa suna zaman lafiya.
To baban Tina, farautar ka ina tafi karkata, arewa ne ko gabas kamar yadda na ji kuna faɗa?
Eh to gaskiya ni ba inda ba na taɓawa, dan a dama dai gaskiya na biyun ta a Lagos, tunda a can ne na ɗan fi zama na daɗe.
Wajen su na Maraye su Kabiru Oye.
Eh.
Kabiru Oli.
Tun lokacin su Muntari Bulbulma da marigayi Ma'azzamu Duna.
Na'am. Su Goje Baban Ayya.
Eh, tun Yawwa.
Duk kun yi farauta da su.
Ta sosai ma kuwa.
Duk wanda ya san jihar Legas ya san cibiya ce ta ruwa.
Eh.
To akwai wani lokaci da kuke warewa wanda ba a yin ruwa da kuke yin farauta, ko a ruwan kuke shiga?
Eh to gaskiya ban sani ba ko a yanzu suna yin kamar yadda muke yi daɗin, tunda dai a sati sau uku ake yawon. Za a yi Asabar, a yi Lahadi, a yi kuma Laraba. Shine ranakun yin yawo. To amma wani lokacin idan an samu ruwan, musamman lokacin da za a tafi, Idan ana ruwan ana iya haƙura. Eh, amma in dai kuma a can ya tadda mutane, ai dole haka za ka haƙura kai yawo.
Akwai wani mafarauci wanda ba sai mun ambaci sunansa ba. Shi ya saba da farautar gabas, lokaci guda aka ja su Legas. Aka yi tafiya kaɗan.
Babanmu ne ai.
Aka yi tafiya kaɗan ya ga yadda ake kama nama ana yadda fata. Kawai madadin ya murna sai ya sa kuka.
Eh, to ai wannan kaga babanmu ne. Ko baka kama suna ba kana faɗa na san wane ne.
Eh, mu tafi a baban dai. In mai sauraro ya gano.
Shikenan.
In kuma bai gano ba, so muke mu faɗi wane ne ba.
Eh, gaskiya ne.
Amma dai ya ji daɗin wannan farauta da aka yi.
Sosai ma kuwa, in dai mutum ya je Legas farauta gaskiya ba zai dawo i kushe ba. In dai ya je ya dawo, zai dawo zai yaba, saboda in dai ka je za a yi maka kara kuma za a tarbe ka hannu biyu. In dai Legas ɗin ka je kuma ka je gurin wa'annan mutanen da ka lissafa, in dai ka je sai ka yi marmarin ma ka koma.
Kana bibiyar wannan shiri na A Gaishe Ku Mazaje?
Eh, ina bibiya.
Na'am, kamar wace irin fahimta kai wa wannan shiri da muke gabatarwa?
Eh, to gaskiya fahimtar da ne mai kamar yadda ake taɓo manya-manyan mu, iyayenmu ake tuna su, kuma ake wannan shirin yake sawa ake yi musu addu'a. Mu ba abin da za mu ce sai dai fatan alkhairi. Gaskiya ina yi mai godiya sosai sosai kuma da fatan ya koma gida lafiya. Kamar yadda ya zo gurin taron nan lafiya, shi mai girma Lifidi, tsohon Lifidi kenan. Kamar yadda ya zo gurin taron nan lafiya, muna fatan Allah ya mai da shi gida lafiya, kuma muna mai godiya sosai da sosai. Allah ya saka da alkhairi.
A daidai wannan lokaci masu sauraro, bayan kun gama jin tattaunawar mu da shi uban gayya Jamilu Babantina, kuma a cikin irin mafarautan da suka halarci wannan guri akwai waɗanda ba mu samu damar tattaunawa da su ba, wanda dama kuma ai ana jin su a cikin wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje. Wani zubin makaɗa suna ambato su ko kuma maroƙa ko kuma a ji mu da su a wajen wani gangamin mafarauta, inda a daidai wannan lokaci za mu tattauna da sarkin dawar wannan yanki kenan. Shi ma dai ba bakon wannan shiri bane ba, to amma dai ba za ka shiga cikin gidan mutum ba ba tare da ya san ka zo ba. Don haka shine muka ga ya dace da mu tattauna da mai dawa wanda da ya faɗi sunansa ko kuma an ji muryarsa an san shi. Za mu so mu ji suna.
To, a'udhu billahi min ajim, bismillahir rahmanir rahim. Ni sunana Kawiliya, kuma na sa Kawiliya mai dawa, dan gidan marigayi Isa Duna mai gidan mutan Jajirma.
Na wannan yanki kai ne sarkin dawar. Me kake so ka ce?
To, na farko wannan gari na Shekara Mai Ɗaki, na farko zan yi godiya ga Allah subhanahu wataala da har Allah ya kammala na wannan biki, kuma aka zo aka yi kiran jama'a, jama'a ta ansa, kuma aka yi taro lafiya, aka tashi lafiya. Wannan mu babban nasara ce a gare mu, domin har ga Allah jama'a ta bani mamaki a gidan wannan bikin, dan wannan bikin ma ta bakin wani da ake ce anya kukin bikin nan ba ga to aljanu ba. Na ce to ai dama haka al'amarin Allah yake. To alhamdulillah, wato munnar da nake yi mu iyayenmu sarakan dawa wa'anda suka mutu da kuma wa'anda ba su mutu ba, manya-manya, musamman in fara ta kan uban nawa marigayi Isa Duna, in fara ta kan ɗan Asaban Dodo mai gidan Yara Kwari, in dawo kan ɗan Juma mai gidan mutanen Sharaɗa, in koma kan ɗan Asabe Dogari bawan sarki, da irin su Umaru Yar Gusau, da irin su Allah Sani marigayi, Allah ji kansa, alherin Allah shi ma ya kai musu kan kabarinsa, da dai irin duk tsofaffin sarakan dawa da suke birni da ƙauye da suka zo suke ba da gudunmawa a wannan yanki da kuma Kano gaba ɗaya. Ina miƙa godiya ta ga Allah ga dukkan mafarautan da suke Kano gaba ɗaya da suka ake ƙara tsaftace harka ta farauta, ga shugabanninmu irin su Alhaji Tijani, irin su Alhaji Sani Cilli, irin su Alaska, da dai shauran manya-manya da ake wannan tafiya da su a yanzu, da kuma dukkan mutumin da yake cikin ƙungiya ta mafarauci a yanzu, to Allah ya ƙara masa lafiya. Wannan ma kuma baya cikin ta, Allah isa ra'ayinsa i daure, i dogon tunani, i dawo domin a gudu tare a tsaye tare. Babban murna ta da aka shigo ƙasa ta a yanzu, aka yi wannan biki lafiya, aka tashi lafiya. To wannan biki fa, wannan taron ma ba ma Jamil aka zuwa ba, ni aka zuwa domin yanki na ne, ƙasa tashi. Kuma ga gidan yaron nan, ga gidana. Kuma na farko uban yaron nan irin gudunmawar da Alhaji Bala Gishiri bayar akan harkar tauri. To wallahi wasu da shi in dai bikin ƴaƴansa ne kamata mutum ko ya ji ko an kai masa aibi ko ba kai masa ba, in dai a jihar Kano ne aka ce ana bikin ahalinsa, to kamata a daure a zo a yi guduma, domin an ce tuna ba shi ne roƙo. Bare duk gunnan ga manya-manya iyayen musu yau zaiti sun zo, silifati duk sun zo, da dai sauran makamantan wannan. Duk muna gunan da mu da sadi su kawo na warure, su alaye sanyi, su magajin kuka haka. Ba za ta lissafu ba al'umma ta zo wannan yankin bakin. Amma babban abin da ya burge ni, yaran nan suka yi tsari tsari na ban mamaki.
Suka haɗa kawunan su bakin abokanansa manya-manya, suka ce to ku za ku kula da yara irin su Abba, irin su Sabo da dai shauransu, suka saita junansu, ko ya suka je kaya kaza su je su saita kamu sukan ɗaya an yi abu an bari. To ni wannan babban nasara ce a ƙasata, aka taron lafiya aka tashi lafiya. Kuma mu dama wannan yanki namu muna nan domin riga mun zauna da iyayenmu, iyayenmu sun koya mana yanayin inda ake rayuwa da harkar farauta da sauransu. Shi yasa duk abin da ya faru kama abin da mun tare da addu'a, addu'o'i kala daban-daban da sauransu. Domin me? Domin a gudu tare a tsira tare. Matasa na jihar Kano da suke ra'ayin farauta, Allah ya ƙara gyara musu zuciyoyinsu domin su zo mu gudu tare mu tsira tare. Kuma Allah ya kawo zaman lafiya a jihar Kano. Wani ya sani, wani bai sani ba. Ni ne Kawun Liya, mai gidan mutan Jajirma, ɗan Ayuba Raki, mai gida a bakin dogo. Dan yanzu ne iyayenmu a yanzu a farauta dai a yanzu a gefen nan kusan ba mu da sabani domin shine babba. Da mu da su Magaji irin su Ali duk ubanmu ne wanda ke mu ba alfahari ba. In Allah ya yarda garin namu na Jajirma muna shirye da komai dare domin ba bacci muke ba. Muna zaga a garinmu domin ina da darasin za mu kwana muna zaga a garin Jajirma saboda yanayi na rayuwa. To bakon da zai zo garin nan Jajirma in dai mai son ci gaban gari ne, Allah ya kawo shi. Ba ma kyama kowa a ƙasar Shekar Mai Ɗaki domin daga cin ina ba mu gudu ma fiye inda kake tayin daidai gudu shi ma ta wani yankin akan sabogin rayuwa akan ci gaban garinsa. Na farko Abdul Qadir ni ba boyayye ba ne, kuma da wahala kaga an gayyaci biki in dai a Kano ne a ce an kayan aibi kaga ban je ba, da wahala. Haka zan tashi kurkura ta in cika ta da mutane in tafi, in ba kurkura in samu ɗan sau ko motocin abokanan arzika mu tafi. In gaba ya zo a wani lokaci ban gaya jama'a ba za mu ɗauki mashina mu tafi mu je mu abin arzikin mu mu dawo mu taya ango murna. Saboda haka Jamilu ka gode wa Allah, tarbiyyar da ubanka yi maka a tsaya a kanta don Allah da ba ƙara binta da kai da ƙannanka a riƙe musu gargaɗi na fashinta ka zo da su kai ne uba, domin an ce babban wa magajin uba. Na farko dai a yankin gidan nan da kai ne babba, ka rinka jawo su ka ne musu nasihohi dan a zauna lafiya kamar inda kuke a yanzu. Don ba abin da mu ce Allah ya godiya ko da inda muke ce kun haɗa kawunan ku da kai da ƴan uwanka maza da mata ba mai jin kanku. To kuma da ma haka ake so, shi yasa ke ce Allah ya sa mutuwa hutu ce, domin da a ce kun yi daban-daban da an ji kanku ba ke ba daɗin gani. To ka tsaya ka riƙe tarbiyyar da iyayenka suka yi ma. Kuma abin mamaki idan a sha'ani binni da ƙauye abokanan babanku za ga an zo an cika gurin nan ana abin arziki.
Na'am.
Alhamdulillah. To ai Abdulkadir idan baka manta ba ni sako sai dai in ƙara maka, domin duk jawabin da zan yi Abdulkadir kai nake yi wa fara kirai, domin kai ne ka fito darajar mafarauta a jihar Kano. Gidan rediyon ku shi yake kare mutuncin mafarauta a jihar Kano. Gidan rediyon ku shine mafarauci zai abu dandanan igarza ya ije binni da domin ni ba abin da yake bani mamaki Abdulkadir, lokunan da nake ganin ka kai Abdulkadir ka cika yawo. Abdulkadir tsakanin da kai ne mai godiya da kai da abokanan aikinka. Abin da za mu ce muku Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya nisan kwaro, kuma Allah ya ƙara muku kayan aikin da zaka yi abin da kake yi. Amma ni abin da yake bani mamaki Abdulkadir, a yadda muke zuwa lokuna gidan buki nake ganin ka a gurin, abin ina bani mamaki. Kawai yana ce min Abdulkadir sun ya zo, kai kuma ga ka riƙe amanan mu Abdulkadir, duk abin da ake yi duk inda ya gan mu da yadda Allah sai mun zo mun tobata mu a ciki. To mu za mu ce da kai? Sai dai mu ce da kai da iyayenka wanda suka mutu da wanda suke raye, wanda suka mutu mu ce Allah ya ji kansu, wanda kuma suke raye Abdulkadir iyayenka za mu ce to in ta zo Allah saka ce da kalmar la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma da kake higa loko da sako duk inda kai higa Allah ya fito da kai lafiya, kuma Allah ba ka ƙwarin gwiwa. Wannan abu kuma da kake mana jami'in Abdulkadir mafarauta, dan Allah dan Annabi ka ƙara ai da kake ka darajar mafarauta ka ƙara kare ta. Na farko ba wani abu ne ka biyayya ce ga malamai mu ma da muke yi da iyayenmu, domin ko ba za ka je gurin malami ba in dai za ka bi uwarka da ubanka su maka addu'a, to in Allah ya yarda Abdulkadir za su samu biyan buƙata. To kai gaskiya kai ma naka sun maka, domin rintsin da kake higa wani zai in mun je mu yi wasa na gargajiya ka kaf an baka tsoro kawai sai ka tsakiya Abdulkadir.
To duba da yanayin lokaci, iya abin da aka ɗibar mana a cikin wannan shiri ya riga ya ƙare. Kamar yadda muka faɗa, a nan gaba za a ji bayanin mata da suke sha'awar wannan shiri da yadda suke jin daɗin wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje da muke gabatarwa, matan mafarauta da kuma 'ya'yan mafarauta da wasu waɗanda ba a ji muryoyinsu ba a cikin wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje. Idan aka biyo mu a nan gaba za a ji wannan shiri mun sako muku ragowar sautin da muka ɗauko. Duba da yanayin lokaci.
A nan za mu gimtse shirin yanzu haka a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon jihar Kano da mai kula da shirin Habibu Liman, sai shugaban gidan rediyon jihar Kano Abubakar Adamu Rano. Kamal Sharif Lawal Adam ya sada ni da ku a tashar mu ta ɗaya da Salisu Isa Ɗorayi da ya sada ni da ku a Kano FM. Sunana Abdulkadir Salisu Gwangwazo nake cewa Allah haɗa mu da ku mako mai zuwa a cikin wani sabon shirin na Gaishe Ku Mazaje.